Cikin watan Shawwal, wanda yau rana ta 8 ga watan Shawwal, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana azuminmu da ibadojinmu a Ramadana, ya kuma ba mu dacewa a cikin waɗannan watanni na bayan Ramadana. Alhamdulillahi, a takin huɗu ma yau shine falala na azumin nafila, falalar azumin nafila. Alhamdulillahi, Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya shar'anta ibadoji na farilla, ya tanadi na filfili a tare da su domin samun karuwa a cikin alkhairi da kuma samun wato abin yin gyara a cikin kurakuran da aka samu na farilla. Game da azumi, mun yi azumin watan Ramadana mun kare. Akwai azumuka guda 11 da addinin Musulunci ya tanada domin musulmi ya dinga samun ladan azumi ba sai a Ramadana kadai ba. Na farko daga cikinsu shine yin azumi a cikin wannan wata da muke ciki na kwana 6, azumi na sittu Shawwal. Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito manzon Allah sun sama yana cewa: man sama Ramadana fa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahr. Imamu Muslim ya fito da wannan hadisi cewa mutumin da ya yi azumin Ramadana ya zo kuma ya azumi na kwana 6 a cikin wannan wata da muke ciki na Shawwal, to za a rubuta masa ladan ya yi azumi na shekara guda. Ramadana yana ɗaukan watanni 10. Don kai azumin watan Ramadana kaman kai azumin watanni 10 ne a Musulunci. Sittu Shawwal shi kuma yana ɗaukan watanni guda 2. Idan ka samu dama ka yi azumin kwana 6 a cikin wannan wata, to za a rubuta maka ladan ka yi azumin shekara guda. Kuma shi azumin sittu Shawwal kai za ka yi shi yadda ka ga za ka iya, kwana 6 dai a cikin wata. Ba a ce maka sai a jere ba, ba wanda zai ce maka ga yadda za ka yi. Kai za ka tsara makanka yadda za ka ji daɗin yi ko yadda za ka samu sauƙin yinsa. Wannan shine azumi na farko daga cikin azummuka guda 11 da Musulunci tare da mana su. Na biyu shine yin azumi cikin watan Al-Muharram. Yin azumi cikin na biyu shine yin azumi a cikin kwanaki 10 na Zulhijja, wato watanni 2 masu zuwa nan gaba, kwanakin aikin hajji, su ma kwanaki ne na yin azumi. Ana kwaɗaitar da yin azumi daga cikin ayyukan alkhairi da ake yin su a waɗannan kwanaki guda 10. Abdullahi dan Al-Abbas, Allah ya da su, ya rubuto hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu kwanuka da Allah yake so ya gabawa ya dage da ibada sama da cikin kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijja. Sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ko da jihadi ne saboda Allah mutum ya yi, wato a bai burge Ubangiji kamar yadda mutum ya yi ibada a kwanaki 10 nan ba? Annabi sun sama ya ce haka ne, ko da jihadi mutum ya tafi, Wanda yake ayyukan alkhairi a kwanaki 10 na farkon Zulhijja, waɗannan sun fi soyuwa a gurin Allah duniya gaba ɗaya ta cika da ibada. Alhazai suna can suna ibada, mu ma da muke gida muna ibada. To Allah yana son wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda mai jihadi zai fi samun lada shine sai idan ya ba da gudunmawa na dukiyarsa kuma ya fita jihadi bai dawo da ko ɗaya ba, dukiyarsa ta tafi, ransa ma kuma ya tafi. Shi ne kaɗai mutumin da yake da fifiko akan wanda ya ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Tunda ana magana ayyukan alkhairi, to malamai suna ganin azumi yana daga cikin ayyukan alkhairi. Ba an dai ce ayyukan alkhairi, duk abin da ka san aikin alkhairi ne, idan ka yi shi a waɗannan kwanaki guda 10, to Allah maɗaukaki yana so. Abu na uku shine yin azumi a cikin watan Almuharram. Watan Almuharram shine wata na farko a cikin lissafin wato kalandar musulunci. Yin azumi a cikin watan Almuharram wato yana da falala. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwato hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafificin azumi a cikin watan Almuharram, mafificin azumi bayan Ramadana shine azumi cikin watan Allah mai suna Almuharram. Waɗansu malamai suna ganin wato kowane azumi ka yi a cikin watan Almuharram yana matsayin mafificin azumi, amma mafi yawancin malamai suna ganin ana magana ne wato akan azumin Ashura, saboda shine azumi da ya taɓa zama a matsayin farilla, da Ramadana ya zo ya sauke shi ƙasa. To saboda haka babu azumin da ya kai shi daraja. Ana ganin hadithin yana magana ne akan azumin Ashura, ba sauran kwanaki ba. Yan uwa masu girma, azumi na huɗu shine yin azumi a ranar Arafat. Ranar Arafat ita ce rana da alhazai suke taruwa a dutsen Arafat, suna roƙon Allah subhanahu wata'ala, a inda za su wuni suna addu'o'i a tsaye, a zaune, a kishingiɗe, suna roƙon Allah subhanahu wata'ala. Mala'iku za su zo su zagaye su suna ta addu'a. To mutumin da bai samu zuwa aikin hajji ba, shi kuma yana gida, to sai azumi a wannan ranar, to shi ma zai kwashi garaɓasa, domin su alhazai a wannan rana, idan rana ta faɗi, Allah musu alƙawarin ya gafarta musu zunubansu gaba ɗaya. Kai kuma da kake gida, kai azumi a wannan ranar, Allah ya yi alƙawarin gafarta maka zunubanka na shekarar da ta wuce da shekarar da ake ciki, har da sauran kwanakin da suka rage ma shekarar. Idan kai lissafi za ka ga a ran da ake azumin Arafa, wato wannan rana shekara ta rage kwana 21, saura sati 3 shekara ta ƙare. Har sati 3 ma gaba ɗaya Allah ya haɗa ya gafarta maka. Wannan hadithi ne wanda Imamu Muslim Ya fito da shi daga Abu Qatadat al-Ansari radiyallahu anhu. An uwa masu girma, azumi na biyar da azumi na shida shine azumin Ashura da azumin Tasu'a. Hadisi ya zo daga Abu Qatada radiyallahu anhu cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da matsayin azumin Ashura, sai ce azumin Ashura yana kankare zunubai na shekarar da ta wuce. Idan kai azumin Ashura, Allah zai kankare maka zunubanka, wato ƙananan zunubai na shekarar da ta wuce. Wannan hadithi Imam Muslim wato ya fito da shi. Sannan kuma shi azumin Ashura, azumin Tasu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawari a lokacin da ya azumin Ashura akan cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa zai hada da Tasu'a da kuma Ashura. To kafin shekarar ta zagayo sai aka saukar da Ramadana, sai Ramadana ya zama shine farilla, wato Ashura ya koma nafila. Amma duk wanda ya azumin Tasu'a da Ashura, Allah zai kankare masa zunubai na shekara guda. Azumi na bakwai da azumi na takwas su ne azumin Litinin da azumin Alhamis. A kowane sati mutum ya samu dama ya yi azumin Litinin, ya yi azumin Alhamis, to akwai alkhairi mai yawa wato daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa turadul a'malu yawmal ithnaini wal khamis. Ana kai aikin bayi zuwa ga ma'ajiya inda ake ajiye aiki duk ranar Litinin da kuma duk ranar Alhamis. Mala'ikun da suke tattare da mu suna rubuta ayyukan da muke yi. To ana ɗaukan, akwai masu zuwa su ɗauki wannan aikin, su kuma aikinsu kenan, wanda kayan da aka ɗaure wa mutum, yadda ka san mota za ta zo ta yi lodi, aikinsu kenan. Su kuma su ɗauki katan su jefa a mota a tafi. Masu tattara kayan kuma daban. Waɗannan mala'iku masu rubutu suna tare da kowane mutum, suna rubuta ayyukan da yake yi. Kiraman katibina ya alamuna ma tafalun. Allah yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ba ka yin wani furuci, harshen kai kada ka yi wata magana, in dai ta fito fili to shikenan sai an rubuta. Saboda haka kai dinga tunanin abin da za ka faɗa, ka dinga tace abin da za ka faɗa. Akwai masu rubuta ayyuka kuma ba na magana ba. Wannan suna rubuta magana, waɗannan suna rubuta ayyuka. Duk za a rubuta sai a tattara. Masu ɗaukan aikin naka su kai su ajiye maka, suna zuwa a ranar Litinin. Aikin da kai ranar Juma'a, Asabat, Lahadi, Litinin, sai a ɗaure shi a kai maka shi ma'ajiya. Aikin da ka yi Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kwana uku, Nan ma sai a haɗa maka, a ɗaure maka, a kai maka suto inda za a tara maka ayyukanka. Idan an tara na sati, a kai kuma inda ake tara mai sati 4, a kai gurin ajiya na wata ɗaya, a kai a gurin ajiya na shekara ɗaya. To shine ran tashin alkiyama za a tattara maka su, ka ga ayyukan da ka yi, a ɗora maka akan sikeli, a gana alkhairi zai rinjaya ko na sharri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ake son mutum ya zama cikin nutsuwa, yana sanin me yake aikatawa, yana sanin me yake faɗa. Waɗannan mala'iku za su ɗauki waɗannan ayyuka su kai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yana so duran da za a ɗauki aikinsa a ran Litinin ya zamanto akwai azumi a cikin aikin da aka ɗauka a wannan ranar. Waɗanda za a sake ɗauka ran Alhamis ya zamanto akwai azumi a ciki, kisa yake azumin Litinin da Alhamis. Kuma Allah Maɗaukaki na gafarta ma musulmi a waɗannan kwanaki. Manzala ce sai dai musulmin da ke gaba da junansu. Idan an za same ka baka gaba da kowa, to za a gafarta maka zunubanka, sannan a ɗauki aikin naka a je a ajiye maka. Idan kuma an same ka ka kullaci wani musulmi, kuna gaba da shi, a ce a jira zuwa bayan kwana 3 a gani ko za su daidaita ko za su sasanta. Idan aka yi kwana 3 ba a magana da juna, to sai a daina karɓar aikin naku ma gaba ɗaya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba da musulmi masifa ne. Karka da kai gaba da musulmi, ko me yake tsakaninku da shi, ku yi ku warware kafin kwana 3. Amma kar a ce gaba kuke yi, ba kwa son ku haɗu ku yi magana da junanku. In ka ji muryarsa za ka bar gurin don kada ya zo ku gaisa. Idan kana zaune cikin jama'a za ka tashi don kada ya ƙaraso a gaisa. Kana hango shi yana tahowa sai ka tashi kamar za ka je kai wani zarafi, kama dai kawai don kar ku yi magana ne. To ka jiga makanka aiki, ka ɓaro makanka babbar musiba. Har ka ga musulmi yana gaba da ɗan uwansa musulmi, ya zai samu mutane suna zaune ya ba ma kowa hannu, amma shi sai tsallake shi. Ana yi, akwai masu yin wannan. Gaba ta kai gaba kenan, ya ba ma kowa hannu amma shi ba zai ba shi ba, kuma shi ma musulmi ne. Me yasa suna gaba? Allah ka tsare mu da gaba, Allah ka tsare mu da gaba da musulmi ƙwaya ɗaya. Azumi na tara shine azumin kwana 3 a cikin kowane wata. Abdullahi dan Amru, Allah yarda da shi, yarda da su, ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sawmu thalathati ayyamin min kulli shahrin sawmu dahru kulli. Idan mutum yana azumin kwana 3 a kowane wata, to ma'ana yana azumin shekara guda kenan. Yana azumin shekara guda kenan. Kwana 3 a kowane wata yana matsayin azumin shekara guda kenan. Wannan hadithi ne da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Azumi na 10 shine azumi a cikin watan Sha'aban.
Sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumi na wata guda kacokan ba sai Ramadana. Bai taɓa yin azumi mai yawa a cikin wani wata ba kamar watan Sha'abana. Yakan yi azumi a cikin watan Sha'abana, wato sai 'yan kwanaki kaɗan yake ragewa, ma'anan kwanakin da yake azumi suna fin yawa akan kwanakin da yake ragewa baya yin azumi. Wannan hadisi ne wanda Imamu Bukhari da Muslim wato suka ruwaito. Azumi na 11 shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa Annabi Dawud alaihi salam yana azumin kwana ɗaya ya huta kwana ɗaya, haka rayuwarsa ta tafi a kai. Shine azumi wanda ya fi kowanne yawa, da azumin kwana ɗaya ka huta kwana ɗaya. A wata mai kwana 30 mutum zai samu kansa ya yi azumi na kwana 15, ya huta na kwana 15, wanda babu Muslim wato ya fito da shi. Yan uwa masu girma, waɗannan su ne azummuka guda 11 da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar ma musulmai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin samun alkhairi a ɓangaren abin da ya shafi azumi. Dukan ibadojin nan suna da irin waɗannan dama. Sallah ma idan aka zo kanta haka za ka ganta, akwai nafilfili birjik wanda za su samu alkhairai. Idan an zo ɓangaren sadaka, ɓangaren zakka, ga sadaka. Idan an zo ɓangaren aikin hajji, ga umara. Saboda haka alkhairai da ke tare da ibadoji na musulunci suna da yawa, sai dai mu gode ma Allah subhanahu wata'ala, kowa ya ɗauki abin da zai iya. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce ayyukan musuluncin nan suna da yawa, gagara ɓasa gashi kuma suna da yawa, wanne za a ɗauka, wanne za a bari? Annabi suka ɗauki wanda za ka iya, shi sa a kawo su da yawa. In za ka wani ba iya wannan, zai iya yin wannan, in wani bai yin wannan, zai iya yin wannan. To Allah madaukake ya datar da mu. Brothers and sisters.